Annabi ya rasu tsakanin haɓata da kafaɗata da ƙirjina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, miyau na ƙarshe da ya shiga bakin annabi miyau ɗin na Aisha ne. Saboda hadisin Bukhari da Muslim da ɗan uwanta Abdurrahman ibn Abi Bakar ya zo da dogon asuwaki yana taunawa. Ta ce, "Annabi, kana son asuwaki?" Ya ce, "Ina so." Ta karɓa gurin ɗan uwanta, ta karya shi gida biyu. Ta ce, "Faqadamtuhu thumma tayyabtuhu." Na tauna masa, ita ta sa fa asuwakin. Duba taurin asuwaki, ta tauna mai, ta tauna masa. Ta karkaɗe irin fartakin da ke jikin asuwakin, ta sa masa a bakinsa, tana goga masa da miyau ɗinta. Abu na ƙarshe da ya cika da shi kenan. Sannan kuma a cikin ɗakinta ya rasu, sannan kuma a ɗakinta aka binne shi. Duk waɗannan falala guda biyar a ranar da annabi zai bar duniya, duk akan Nana Aisha kaɗai. Kawai sai wani kuma yanzu ya zo ya sha iska, wai ya ce wai mazinaciya ce, ko ya ce wai kafira ce ita Nana Aisha. Mace ce zahida abida, mai gudun duniya, mai bauta. Aka ce Nana Aisha saboda tsoron Allahnta, abin da Allah Ubangiji ya hore mata ya bata, tana tarawa, ta tara, ta tara, ta tara, ta rinka ɗauka tana raba mutane sadaka ne da ita, gidanta miskinai. Ka duba, matar annabi ne, bata ce saboda ita matar annabi ne bari ta yi alfahari da wannan matsayi da annabi take tare da shi ba. A'a, wallahi lahira ta nema. Amma yanzu wannan matar a ƙasar nan, la'anta, tsayin tsunuwa, zagi.